Ka President ma ya bani good idea, ya ce abin al'ajabi, go and contest. Na ce, "Okay, Mr. President." Ni ka gani a garin ba ƙauyen da ban sani ba, babu lungu da saƙo da ban sani ba, ba inda kake na ni ba inda ba na shiga. Ko ɗan garin ba zai namun garin ba. Ba gudu ba ja da baya ba janyewa, a je a buga ƙato bayan ƙato. Sunana Honorable Mahmud Salisu Buba, wanda aka fi sani da Abin Al'ajabin Zazzau kuma Abin Al'ajabin ƙasar Hausa, ɗan takarar majalisar tarayyar Abuja da Sabon Federal Constituency, Kaduna, Nigeria. Shekara na a yanda ake takara, shekaru na kai in takara a constitution na Nigeria. Shekaru na sun fi 25. Eh, gaskiya akwai abubuwa da yawa. Dan duk inda mutum zai samu taro sisi ya taimaki wani, taimaki wani a ji daɗi. Ka ko ai shi ma confidence ne. Ko ba haka bane? Mutane muna taimaka ma al'umma, muna ba da scholarship, muna abubuwa da yawa. Tun ba mu kai haka ba, tun naira wannan 500 ba mu sha'awa. Yanzu kuma gashi ya zo ya zama labari. Eh, na samu suna Abin Al'ajabi ne tun ina secondary school. Akwai wata ana ce mata Hajiya Binta Kowa, da muka ɗan yi wasa haka sai su ce, "Kai dai abin al'ajabi ya kamata a baka, abin al'ajabi, abin al'ajabi ya kamata a baka." Na ce, "To shikenan, Hajiya Binta." Eh, sai ta ce, "To an baka abin al'ajabi, za mu je wajen Sarkin Zazzau a roƙa maka." Tun a baki nan almost 5 years ana abun. Sai gashi yanzu sun neme ni da kansu sun bani abin al'ajabin ƙasar Hausa, wanda ba mun taɓa tunani ba. Kuma yanzu gashi ina da Abin Al'ajabin Zazzau. Ni halitta ta ba taɓa damuna ba. Hasali ma ina alfahari da halittata. Saboda maybe ita ce hanyar cin abinci na, kuma haka Allah ya yi ni, haka Allah yake so ya ganni. Kaga dole in yi alfahari da abin da Allah yake so. Wani zai zo in wani bai san ka zai ce ai wani kaza ne, guntu ko wani abu, ya something like that dai. Dan kaga ko babana haka yake, but amma shi ya fi ni. Kakana wanda ya babana haka yake. Inda ma kakana da rai ko mutane yan uwan kakana, wanda ce suke na biyo kakana. Dan ko babana bai biyo kakana kan yadda na biyo su ba. Haka suke faɗa min. Eh, family na da ƴan uwana kowa da kowa suna Zaria, ƙannena da wanda ma na girme su da kuma marayu wanda nake riƙe da su. Su wajen ƙwara 20 a nan Zaria. Ina business, ina da provisions da yawa a garin, ina ba mutane ko ina da mashina nakan ba da haya ko in ba mutum ya je ya kawo balance a sallame sa. Eh, bayan shi ina da kantuna da shaguna na sai da kayan amfani na gida da na waje da a kullum da kullum. In zuwa Najeriya ba inda ba na iya tunkara, direct ba na iya ba inda ban iya tunkara. Inda mutumin da ya tunkari president direct, to ba wanda ba zai iya tunkara ba. Kuma this is not the first time. Tun kafin ya hau president, tun lokacin Buhari haka ake fama da ni har gobe. Mutane suka bani takara, wanda suka bani ƙwarin gwiwa in yi takara from grassroots level su ne mutanen Zaria. Suka ce, "Abin Al'ajabi, ka zo ka fito saboda hidiman da kake mana ya cancanta ka zo ka wakilce mu. Inda aka baka wakiltar mu, in ka wakilce mu abin da muke tsammani zai wuce haka." Su suka bani suka ce in fito. Kuma na ce musu na fito, ba gudu ba ja da baya ba janyewa. A je a buga ƙato bayan ƙato. Ni kullum ina faɗa zan kawo wannan bambanci akan matasa. Sai mun matasa su ne ƙasar nan. Sai mun ƙara na mutane in ba matasa ba zai yiwu ba. Matasa sai iyayenmu mata. Za mu duba tunda ni ka gani a garinmu ba ƙauyen da ban sani ba, babu lungu da saƙo da ban sani ba. Ba inda kake tunani ba inda ba na shiga, ko ɗan garin ba zai nuna min garin ba. Mutane suka zaɓa mun, kuma local government ko state ba zai min ba. Saboda amfani da nake mutane state wani assembly ba za su iya ba. Local government ba za su iya ba. Kasan people with disability yana kawo sauyin rayuwa. Wani zai ga saboda halittar da Allah masa zai je yana using wannan halittar yana ɓata wa kanshi future ko yana roƙo ko wani abu. To mu za mu kawo wani abun mu ba su sana'a. Inda kowa yake da sana'a zai kasuwanci kuma zai zauna lafiya da mutane. Yanzu abin da ya faranta min rai a cikin takarana gaskiya shine support ɗin mutane. Don mene? Sun kira ni na ansa. Mutanen da na ji ansa kiransu na sha mamaki. Ni kaina I was shocked and I was surprised. Babban ƙalubale na wanda na fuskanta, wanda ma har gobe ina kan fuskantar sa, wanda tun da na tashi ina fuskantar sa, shine rashin girma ko a ce tsaro. A yanda ya Allah ya halicci mutum, cin mutunci Mutum zai ga an raina masa halitta, mutum zai kamar ya raina halitta da Ubangiji yake ne. Kaga duk wanda ya raina maka halitta, ya raina Allah kenan. Kuma kaga duk abin da zai ɓata ma Allah rai, kuma dole ya ɓata maka rai.